Bismillahir Rahmanir Rahim. Mu ma mutane ne. Kashi na 19. Sauri kawai Lawisa take yi don azahar ta kusa. Burin ta kawai ta kawai Nafisa labarin da za ta yi farin ciki. Ko babu komai ita ma ta mata wani abu na alkhairi a cewarta. Na fa akwai labari amma fara bani abinci. Don yau babu abin da na saka a bakina tun ƙarfe 7 nake Aminu Kano. Na ci ne kawai saboda ina so ki farin ciki. Da rawar jiki Nafisa ta direwa Lawisa abinci, shinkafa ce da wake da miya. Ga dai miya ida har miya mai na sha na sha. Sai dai falomar farko Lawisa ta haɗiye da ƙyar, ga wani yaji ga kuma gafin tattasai da na manja. Ga kuma ƙarnin nama da alama ko albasa da citta bai gani ba. Kai Nafi, idan kina da manja da yaji ba na kawai na ci. Ni ba na son wake da shinkafa da miya. Haka ɗauko mata mai da yajin tana faɗin, ai baki ci naman ba. Bar ci kawai haƙura na kwana 2 sai a hankali. Ta yi haka ne saboda gujewa miyar Nafisan don babu daɗi kwata-kwata. Sai da ta ci ta yi nak sannan ta kalli Nafisa ta ce, da farko dai ina son gargaɗin ki. Wallahi ka sunana ya fito kwata-kwata. Kuma kar ki masa magana, ta sama zaki bullo masa. Ita ma kuma ya kumban ki tabbatar kin nuna mata cewa kar ta saki a ciki. Ta ce kawai ita ce ta sa a bincike. Ki dai kawai ki kai mata rahoto ki zama 'yar kallo, ita ce za ta miki yaƙin. Sannan ki zo ki tare a sabon gidan abinki. Ta faɗa tana murmusawa. Cike da gamsuwa Nafisa ta ce, na fahimta. Daga haka Lawisa ta kwashe duk abin da Nuwaira ta faɗa mata ta gaya mata har da ƙarin gishiri saboda ƙara wa zancen nata armashi. Nafisa ce da kushe gaban Yakumbo tana ta wani irin gunjin kuka kamar ce aka ce mahaifiyarta ta rasu. Tun kafin ta zo gaban Yakumban sai da suka tsara komai da mahaifiyarta ta waya. Sannan ta zo wajen Yakumban da kuka wiwi har sai da ta gaji da kanta ta dakatar da ita ta hanyar faɗin. Wai lafiya kika zo gaba kika saka ni da kuka haka, ko uwarki ce ta mutu ai abin da zaki kenan. Cikin kuka take faɗin. Yakumba dan Allah ki taimaka min ki ceto mijina daga faɗawa masifa. Ashe yarinyar da zai aura irin ciwon 'yan gidan Mama Harira ne da ita. Ga shi ke ma jikokin da za a dinga haifa miki duk marasa lafiya za a haifa. Cike da kaɗuwa Yakumba ta zaro ido ta ce, wai sikila zai jajibo? Cike da ƙarfin gwiwa Nafisa ta ce, wallahi Yakumbo, kuma shi ma ya san haka tunda ai likita ne shi. Ta to wallahi ko ya so din ya ji wannan ai zai iya hana auren nan. Ba zai auro kansa wahala ba wallahi. Muna zaman zaman mu a haifo min jikoki masu karewa a asibiti. Aljihu da gangar jiki sai sun gaza. Wallahi ba zai yiwu ba. Aure kan babu shi wallahi. Sai da Nafisa tabbatar da kuma ta fanko kafin ta fara ƙoƙarin kare kanta. Shakuna miki arna, ki je ki kwantar da hankalinki. Ai dama na ce masa zan saka amin na binciken, kuma zan tabbatar masa a nan na ji. Yau ba zan masa zancen ba sai gobe idan Allah ya kai mu. Washe gari. Bayan sallar isha'i kai tsaye daga gidan sa Hafsatu kan Karofi ya wuce. Yana isa kuwa ya haɗu da Bashir da kuma Salma. Bayan sun gaisa Bashir na ta girmama shi saboda kamalarsa. Salma ce ta je ta kira masa Ummu. Sai da ta ɗan ja lokaci kafin ta fito cikin dogon hijabinta irin mai yashi ɗin nan. Ruwan hoda ne ta yi fayo da ita. Sai ƙamshi take mai sanyi. Sai bayan sun gaisa ta kalle shi cike da girmamawa. Magani ya miƙa mata saboda sun yi waya ta ce masa ƙafarta ta motsa yau. Basu wani daɗe ba ya mata sallama ya tafi. Sai dai siya ya kumba kayan shayi da ta ce ya ƙare tare da list ɗin da Nafisa ta bashi da safe sannan ya wuce gida. Kai tsaye sashin Yakumba ya nufa da ledar. Tana zaune akan dadduma man zafi Nazifa take shafa mata a kafarta. Tana kallon kuma TV fuskar na a ɗaure kamar koyaushe. Sai a hira da suke yi jefi jefi ya yi sallama. A hankali ta ajiye robar ta bar wajen bayan ta yi masa sanda zuwa. Cikin girmamawa ya shiga gaida mahaifiyar tasa da babu wata shakuwa a tsakaninsu. Zauna dama ina son ganin ka. Tun ce na so na maka zancen sai kuma baka shigo ba sai yau. To na gama bincike ne akan yarinyar da kake so ka jajibo mana. Kuma an binciko min duk abin da ya kamata na sani akan ta. Tunda kai ka riga ka ɓoye min to na ji. Ai ban san cewa baka da tunani ba sai yanzu. Ashe baka san ciwon kanka ba? Sai ka ce baka da mafaɗi, ka je ka jajibo kanka mai ciwo, ciwo ma wanda ba a warkewa. To ka ji da kunnenka ba za ka aure ta ba. Tunda ba ƙasa kake haƙo kuɗinka ba. Ciwon da aka ce duk wata sai an canza jini, kuma 'ya'ya da jikoki na gaba ɗaya sai sun yi gado. Wato kai ga ka mai jihadi ko? To babu kai babu auren. Gobe gidan ya soyi ɗin zanje. Zan masa bayani idan shi ma ba zai goyi bayan ka ba. Ka tashi ka bani waje ka ji? Na faɗa maka babu kai babu wannan auren. Ragowar ciwo? Wallahi in dai ni Lami ina numfashi kuma ni na naƙudar ka ba za ka aure ta ba. Tunda ta fara magana ya fahimci inda ta dosa, dan ya fara wani irin gumi. Duk da fanka tana kaɗa shi amma gumi yake har cikin rigarsa. Ga wata irin faɗuwar gaba da ya ci. Zuciyarsa babu abin da bata ayyana masa ba. Da tunanin ta inda zai fara rabuwa da Ummu yake yi. Cikin dare kuwa babu kalar sake-saken da bai yi ba a dalilin tunanin da abin da mahaifiyarsa ta yi masa. Ya fahimci ta fi ƙaunar farin cikin ƙanwata da ‘yarta fiye da su ‘ya'yanta. Bacci ɓarawo ne kawai ya awon gaba da shi. Washe gari da duku-duku ta yi sammako zuwa gidan yayin nata. Dama matansa sun sallami ba ta taɓa zuwa gidan sai da matsala. Kuma idan ta zo ɗin ma ba zama take yi ba. Yau kan ko tashi bai yi ba.
Amaryarsa ce ta je ta shiga ta tashe shi dan bai daɗe da idan sallar walaha ba ya koma. Dan ko karya ma har yanzu bai ba. Sai da ta kwaso masa zance san ranta ya kalli ta ya ce, "Ke dai Lami, ina jin rabo ne zai ajalinki sana'a wannan auren. Amma tun da ki zo da wannan batun, akwai ɗan abokina likita ne, zan tambaye shi. Zan tambaye shi game da batun don kwanaki na ji wani bayani game da auren irin su. Akwai gwajin da ake yi, su likitoci ya kamata su yi mana bayani. Idan da yiwuwa auren to kenan. Ki ba nan da kwana 2 za ki ji komai. Amma matuƙar likita ya ce min auren su zai yi, to da yadda Allah sai an yi auren nan ba fashi. Ni fa gani na gara mu je mu ja mata kunne. Mu mata barazana ta yadda da kansu za su janye. Mu faɗa mata mun san larurarta. Saboda wallahi an ce masu ciwon sikila ƙarƙaf suke wa aljihun miji. Ba ki ga Harira ita da ita bai da suke ta fama kullum a hanyar asibiti?" Mahaifiyar Nafisa ce take yi wa Yakumba famfo. Dan kai tsaye daga gidan yayansa Suwiɗi tana dawowa ta kira ƙanwata ta domin samu mafita. Dan a cewar ta kaba 'ya'yanta ba sa kishinta, ba sa kishin Nafisa 'yar uwarsu, shi yasa ma ta fitar da su daga cikin lamarinta. Yau Juma'a tun 12 na rana Zainab da Sa'ida suka dira gidan yayan Hafsatu. Kaɗan ya rage ba su kammala kayan lefe ba. Hakan yasa yau suka dawo don ƙarasawa. Sai bayan magariba suka dawo. Babu ce kawai ba su siyo ba. Suna zazzage komai don shiryawa su rage wa kansu aiki. Wai Sa'ida ce ta ƙara. Sai ta kusan katsewa sannan ta ɗaga. "Eh, har yanzu muna can." "Oke, to za mu jira ka insha Allah sai ka shigo." Sai da ta kammala wayar ta ce, "Yaya ne, wai ya ce mu jira shi, amma ya jure shi kamar akwai damuwa." Cikin zafi Zainab ta ce, "Zai wuce Yakumba ce ta ƙara ɗaga masa hankali, ni na rasa dalilin ta na musguna masa wallahi. Akwai ɗan kishiya sai haka." Ta ƙarasa maganar a zafafe. Tattauna matsalar mahaifiyar tasu kawai suka shiga yi har ya ƙaraso. Ƙarar inji ba sa sun ji sallamarsa ba har sai da suka ji yaran suna gaishe shi. Da ya gaba ɗayansu da yaran suka taho. Kowace tana jira mijinta ya zo ya ɗauke ta. Sai da ya salami yaran ya kawo kuɗi ya ba ɗan yaya Hafsa ya ce ya je ya siyo musu kowa abin da yake so. Kana ya wuce cikin ɗakin. Sai da suka gaisa Hafsa ta miƙe don kawo abinci. Ya ce, "Bar shi kawai Hafsa, abincin nan ba zai shiga ba. Da ka daure ka ci ko yaya ne, in kuma kana son kunun gyaɗa a miƙo maka." Da murmushi mai kama da yaƙe ya ce, "Babu abin da zai shiga, ina cikin damuwa. Kawu Suwiɗi ya kira ni. Yakumba ta je takanas gidansa ta ce masa wai yarinyar da zan aura ciwo ne da ta aure ba zai yiwu ba." Salati suka ɗauka gaba ɗayan su cike da al'ajabi. A fusace Zainab ta ce, "Wani irin ciwo kuma?" "Ummu sikila ce, amma hakan ba yana nufin zai iya hana ni auren ta ba ne. Kuma kasancewa ta sikila ba zai taɓa sa mu haifi sikila ba. Because ni AA ne, ita kuma SS ce. Saboda ko za mu haifi yara sai dai mu haifi AS da kuma AA. Kuma ko a cikin gidanmu ma kaf ɗin ƙwayan AS ne, ni kaɗai ne AA." Shiru ne ya ratsa ɗakin na ɗan wani lokaci. Sannan Sa'ida da ta yi shiru tun ɗazu ta wani tsaki ta ce, "Haka fa aka wa Adam ɗan yayan mijina, wai sikila ce, to me yasa ake gudun su ne?" Hafsa ce ta gyara murya sannan ta ce, "Gaskiya ina son abin da kake so, amma maganar gaskiya auren sikila liability ne babba, saboda ba sa cikakken sati ba a kwance ba. Idan har kana ganin ran Yakumba zai ɓaci gara ka haƙura, ka taimaka baki. Amma dai wallahi ni ma ina ƙaunar Ummu Sulaim. Kuma yanzu baka supporting ina kenan?" "A'a fa, wallahi ni dai ka aure ta. Mu muka san adar take bibiyar rayuwarmu ne? Idan baka aure ta din ba, nan gaba muka san wa zaka auro? Kuma sanan ya dake cewa liability za ta zama masa, ai tana da abin da take yi, likita ce ba. Ita ba wai jahila bace da za ta sakaci da lafiyarta." Cewa Zainab wadda ita zancen sikila bai wani ɗaga mata hankali ba. Domin ita yarinya kawai ta kwanta mata. "To Allah ya tabbatar da alkhairi." Ya Hafsa ta faɗa cike da tausayin ɗan uwan nata. Ranar Lahadi da Ummu za ta kira bakar rana. Ranar ta ga raunin mahaifinta ta ga kuma ɓacin ransa, wanda ko a lokacin da Saratu ta raba shi da ɗan uwansa ba ta gani ba. Ranar ta ci cewa za ta iya rayuwa babu aure. Duk suna tsakar gidan ƙasa, Amma da Abba suna kan tabarma. Kasancewa Abba baya jin daɗi bai fita kasuwa ba. Sai ya Jamil da yake kan farar kujerar roba. Ummu kuwa tana sama tana ɗan jiyo hirarsu domin aiki take akan sistem ɗinta. Sai kuma daga baya ta tattaro ta dawo ƙasan ita ma. Zancen dai duk akan yadda bikinsu zai kasance ne. Saboda satin sama za a kale fan Salma. Ita dai Umma tana jin su ba ta saka baki ba. Sai da Jamil ya ce, "Ina da ke Umma yar science wulakanci, tunda muka zauna muke zancen nan amma baki ce mana cikan mu ba. Kawai ci ne da kunya, da Salamatu ce ai da ka ji bakinta." Cewar Abba. Kafin Amma ta buɗe baki ta sake tofa wani abu sai ga wasu mata sun musu da mikiya. Suna cike da gadara suka shigo. Mata ne fuska babu rahama. Ɗaya ta tsaya tana ƙare musu kallo. Abba ne yake cewa, "Sannun ku da zuwa." Amma ko kallo ba su ishe ta ba saboda ba su yi sallama ba. Ɗaya ce ta kalli Ummu kana ta ce, "Ke ce Ummu mai tsatsayin auren mijina? Ke ce kika asarce shi ko? To bari ki ji, wallahi ke da mijina sai dai kallo, gayyar larura. Ke a ƙaramin tunaninki ba shi da gata da za mu zuba ido har sai ya jajo mana jidali da wahala? Ko da yake hakan ya nuna cewa ke ma neman kai iyayenki suke da ke. Ke dakata. Kul bari Za ki cin mutunci na ki kwana lafiya, amma ban na iyayena. Da farko na yi tunani kaɗai za ki taɓa, shi sa na rabu da ke ban tanka miki ba. Dan ba mu ɗauke ki mai lafiya ba, kuma ba mu harka da daƙiƙai ko jahilai. Amma yanzu kin shiga hurumin da ba zan iya ƙyale ki ba. Silently ki fice min daga gidan nan tun kafin ki ga ƙarfin iko akan mijin naki da ke hauka a kansa. Sakar ya kai wadda ba san ciwon kanta ba. Amma Abba da kuma Jamil sun sha mamakinta. Tabbas mai haƙuri bai iya fushi ba. Su iyayenta da suka haife ta da kuma ɗan uwanta ba za su ce sun taɓa ganin ranar da suka ga fushinta ba. Ko a lokacin da Saratu da Mubaraka suke takura mata ba ta yin magana. Haka lokacin rayuwar makarantar da ta da su Masa'uda babu wanda zai ce an taɓa jin kanta saboda ita ake aibatawa. Amma a wannan karan tabbas sun ga fushi mai yawa a fuskarta. Cikin sanyi da lumana ta nuna mata hanya. Fice na ce, wallahi sai kin fita. Ita ne Nafisa kawai ta tsinci kanta ne a hanyar fita. Yayin da wacce ta rako ta fuska ta ɗauke da niƙabi ta bi ta suka fice ba su ce komai ba. Yakumba ce take ta kallon da cike da takaici da bakin ciki. Ashe baki da hankali? Ban ce karki aiwatar da komai ba sai da izini na? To ki je tunda ke da uwar taki baku da tunani. Wallahi na zara hannuna ya je ya auro ta din. Tunda ba kwa jin magana ban isa da ke ba kenan. Shi ne kika ɗauki kafa ku tafi da ke da wannan hatsabi bai kawar taki. Gashi yanzu kin jawo faɗa mai tsanani tsakanina da ɗan uwana. Ya ce idan na kuma saka baki akan wani auren babu shi babu ni. Kuma binciken ma ya fasa yi. Saboda ki je ki zaɓi shawarar mutanen banza. Wallahi tunda kika jawo faɗa da ɗan uwana, ni ma na janye. Ya je ya auren sa. Ko me miki ake kika jawo wa kanki? Dama na ga uwar taki tana nuna kamar ban muku abin arziki ba, to ki je ki ƙarata. Ko kallonta bata kuma yi ba, ta bar Nafisan da kuce tana hawaye tana kuma binta da harara. Kusan kwana 2 kenan ya rasa abin da ya sa Ummu bata daga kiransa. Ga uwa uba babu reply a sakonnin da yake mata. Daga baya ma sai ya fuskanci kamar ta saka shi a blacklist ne. Wani tunani da ya yi sai ya juya akalar kiransa ga Ruqayya. Dan Allah idan kin gama ki zo office, ina son mu magana da ke. Sai bayan azahar ta samu ta je office ɗinsa, a lokacin an tashi daga morning duty. Knocking ɗin ƙofar ta yi ya bata izinin shigowa. Sanyin AC yana ratsa ta sosai. Sai da suka gaisa ya faɗa mata abin da yake faruwa tsakaninsa da Ummu. A je zuciya ta yi kana ta ce, gaskiya ba zan ɓoye maka ba, ko ni iya abin da zan ce mata kenan. Da a dinga yi mata wulaƙanci da barazana da rayuwa. Dakta, ranar da mataka ta je ita da wata suka dinga wulaƙanta ta suka ci zarafinta ita da iyayenta. Ita kuma ta ce ba za ta iya tashin hankali ba gwara ta haƙura. Iyayenta kuma sun gamsu da shawarar da ta yanke wa kanta. Domin ta ce ba za ta iya da tashin hankalin matarka ba. Salati kawai yake yana nanatawa. Cikin al'ajabi ya ce, wallahi ba da yawuna ta ce ba, haba ke kuwa. Dan Allah ki bata haƙuri, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yana ta maimaitawa hankali a tashe. Magariba a ƙofar gidan su Ummu ta yi masa, kuma a tare da Abba suka yi. Sai da aka watse sannan suka ƙara gaisawa. Abba cikin girma da arziki da kuma dattako ya masa bayani. Ya ce shi ba zai iya tirsasa Ummu ba tun ana ta ce ta fasa. Jiya da dace so ya shawo kan Abba bai samu ba. Kusan sati guda babu wani bayani. Gashi tafiyarsa ta Indiya tana ta ƙara matsowa baya cikin nutsuwarsa. Ita kuwa Ummu ta ɗauki hutun sati 2 ta wuce Kaduna gidan Innarsa Hajara. Kuma sai da je can ɗin ta samu zuciyar ta yi sanyi ƙwarai. Haka rayuwa ta cigaba da tafiya har lokacin bikin Salma yayi. Duk wanda ya tambayi dalilin fasa haɗa bikin su da Salma sai a ce mijin ne tafi ƙaro karatu. Cikin satin bikin yaya Hafsa matar Baba Suwidi uwar gidansa Zainab da Sa'ida da matar Baba Hamza suka zo gidan bisa umarnin Baba Suwidi. Sun zo ne su ƙara ba da haƙuri tare da Allah ya sanya alkhairi. Gidan ya kace mai da shirin bikin Salma komai sai san barka, ko ina ya sha fenti gida ya kyau. Yayin Amma ne sai Anta Adama da kuma Iyami su ne a falo. Saboda da yamma za su yi kamu a can kwalli gidan Baba. Salamar da suka yi ne yasa aka sarara da shewar da ake yi don tsakar gidan ma gaba ɗaya a cike yake, wasu 'yan Galadanci ne a can. Ana da shewa a ƙasa kuma masu gyaran kayan miya ne. Ina Hajara ce ta musu iso cike da karamci duk da bata san su ba. A falon Amma aka yi musu masauki. Bayan an gaggaisa ne ya Hafsat ce iyayen Ummu Sulaim suke nema. Nan duk babu bare iyayenta ne. Cewar Anti Rabi lokacin da kuma Amma ta fito daga bedroom ɗinta. Sai da suka kuma gaggaisawa sannan uwar gidan Baba Suwiɗi ta ce daga gidan su Aminu ne wanda yake neman Ummu Sulaim da aure. Ni gogonsa ce, waɗannan kuma ƙannensa ne. A madadin su muke ƙara bada haƙuri. Kuma dan Allah a yi haƙuri, kar manya su shiga zancen nan. A yanzu ya yi tafiya amma idan ya dawo ya ce a faɗa muku bai haƙura ba. Anti Iyamu ta ce haka ma da kwai kun yi karamci. Allah ya tabbatar da alkhairi. Sun ji daɗi sannan suka kawo babban leda suka ajiye a matsayin gudunmawa. Yayar Amma ta shiga ta ɗebo musu kayan rabon biki. Haka suka rabu cikin aminci da fatan Aminu ya samu aure a gidan dattako. An shiga bikin Salma ka'in da na'in. Ranar kamu an ɗauko mai amada kamar yadda Anti Iyamu ta ƙudure a ranta kuma an sha ruwa ta sha naira. Su Zainab da Jidda Mubaraka da Hamida su ne manyan ƙawaye. Sai kuma 'yan makarantar su ma sun zo. 'Yan mata sa'annin su ana ta cashewa sannan aka zo kamun amarya. Ina Hajara ce ta shiga sashin Mama Saratu wadda a yanzu ta zama ta iri. Idan ta kwalliya ma ba wani kyau take ba saboda girma da ya bayyana mata.
Kamar ba sa su amma ba idan ka ganta. Saratu, ki taso ki kama amarya. Ni kuma? Eh to, idan baki ba zai kama ta. Ga mamakin ina sai daga Saratu na goge kwalla tana faɗin. Wallahi kunya nake ji, shi yasa kika ga ban fito ba ma. Jikin ina ne ya sanyi, kana ta girmama lamarin Ubangiji. Wai yau Saratu na mafaɗaciya mai iko, yau ita ce duniya ta mata arshawa tsaki. Daranta da lafiyarta tana kuma gidan, amma gwamnatin ta iya mace ta kankana komai da kirkinta. Ba iya mijin ba, hatta 'yan yanzu ita suke yin shawara. A sanye ta ɗauko mayafinta ta riƙo turaren wuta, kuma wannan shawarar ta iya mace. Dan ta ga yadda baba ya ɓata rai a lokacin da ana jiro inda su jere babu sunan Saratu. Hakan yasa ta gane har yanzu baba yana ƙaunar Saratu. Bashir ta gaya wa Inna Hajara a bawa Saratu turaren kamu. Ko da ta fito da sai ta dalili ce, sai da ta ji an ce amma ce bata zo ba saboda kara. Kai tsaye ta wuce inda amarya take ta fara feshe ta da turare. Sai bayan magariba suka tashi, inda washe gari aka yi wuni shi ma a wani kango kusa da gidan Abba, dan asali ya samu kuɗi sosai. Ranar Lahadi kuma aka ɗaura aure, amarya tare a gidanta da ke sharaɗa mai kyan gaske. Bayan shekaru 4. A waɗannan shekaru 4 abubuwa da dama sun faru, ciki har da zarcewa da Dr. Aminu Datti a ƙasar Indiya inda ya zamansa a can. A cewar sa gara ya nesa da kowa ko a girman buƙatarsa, kuma sai da yawa Nafisa saki ɗaya kafin ya tafi ya batta. Dan dama zaman haƙuri kawai ke yi da ita. Ummu ta yi bautar ƙasa ta samu aiki kuma ta ɗora da specialization ɗinta a ɓangaren hematology. Yayin da Rukayya ƙawarta ta yi aure har da yaronta. Haka ma Salma yaronta ɗaya kuma ta samu alkhairi a rayuwa. Domin ta ɗinki take koyarwa, santa ce da ita ta koyar da wannan sana'ar. An sauya fasalin gidan Abba ya koma na zamani. Saratu ta gane Allah ɗaya ne, hakan yasa ta zubar da makaman yaƙinta. Yanzu ana yin komai da ita. Mubaraka ta yi aure da wani abokin aikinta da dama koyarwa take a wata private school. Shugaban makarantar kuma ya yi da ita. Kowa yana cikin rufin asiri, Ummu ce kaɗai bata yi aure ba. A duk daren duniya da ita yake kwana yake tashi da mafarkin auren su. Kuma yana nan akan bakarsa. Salma da Rukayya su ne masu yi masa kamfen har da ma Bashir. Ita kanta kuma har yau akwai ƙaunarsa a cikin zuciyarta. Sai dai ya san ko a yanzu ya dawo kafin ta amince sai an kai ruwa rana. Ita kuma tana nan ta ƙudurce a ranta dole ta kafa masa sharaɗai masu zafi idan ya dawo. Don dole ya mata iyaka da matarsa, kuma kamar yadda ya faɗa a da za ta zauna da mahaifiyarsa, yanzu dole ba za ta zauna da ita ba. Sai dai ya mata gidanta daban ita ma. Ta kuma sanin rayuwa ƙwarai da gaske. Kuma yanzu shekarunta sun kai kusan 29, duk da yanayin jikinta ba mai girma ba ne. Amma ta ƙara aji da wayewa, ga kuma yadda manyan likitoci suke cika mata cappa. Yanzu haka ta shiga subspeciality a hematology domin tana son ƙwarewa ne a ɓangaren SCD wato sickle cell disease da kuma ɓangaren dashen ɓargo wato bone marrow transplant. Ya shirya tsaf sai dawowa bayan ya ajiye aikinsa da ya fara na wucin gadi a wani asibiti mai zaman kansa a can ƙasar India. Nazifa ce zaune a tsakar falon Hafsa inda Hafsan take ta mamakin mugun halin uwar mijin Nazifar. Wanda har Hafsan ta gaji da zuwa ba da haƙuri. A yanzu ma cikinta ne na tsawon wata 8 bayan takaddamar da aka yi kafin a samu cikin. To yanzu kuma an samu cikin shine ake so sai ta haifo namiji. To matuƙar ba ta haifi namiji ba to tabbatar sunanta Sauri. To masu saurare, ku yi haƙuri mu kwana a nan kafin zuwan shiri na gaba nake cewa mu kasance cikin aminci.